Ne, kwamishina ne, rep ne ko senate ko ma waye, ɗan kasuwa ne, almajiri ne, duk wanda kaga ya kauce wa gaskiya, ya bi ƙarya akan kuɗi, to a ciki akwai matsalar mata, akwai matsalar 'ya'ya. Saboda bai san ya kasa yi wa matarsa hidima, bai san 'ya'yansa su tozarta, da haka zai iya samun kuɗi ko ta yaki halal ko ta yaki haram. Hatta Najeriya nan da kake gani, wannan shine abin da ya jefa mu a ciki. Tun suna yi, shugabannin suna yin laifi kaɗan kaɗan kaɗan, har abin ya zo ya zama hauka. Banda Najeriya Allah ya mata arziki, da yanzu tsiyar da take bin ba karama ba ce. Tun kafin zuwan siyasar 1999, shugabanni wasu daga cikin suke sace kuɗin Najeriya. Kuma rashin hankali shine sai mutum ya saci kuɗin da za a mai hisabi a ranar alkiyama, kuma ba zai iya kashe su ba har ya mutu, ba zai iya ba. Kuma wannan sata ta Najeriya an fara ta tun daga wani ya saci 100,000 kaza, wani ya saci miliyan 100 kaza, aka dawo wannan ya saci biliyan kaza, har aka zo yanzu a Najeriya ana sata da tiriliyan. Wannan ya sa ƙasar ta tsiyace, aka koma waɗannan kama-kaman. Kuma abin da zai baka mamaki shine ana cewa ƙasa ba kuɗi, dole a ɗauki wannan matakin. Dan Allah, daga ka kalli duk wani shugaba, shugaban ƙasa ko mataimakinsa ko reps ko senate ko ministers, ka dawo state ka samu gwamna da mataimakin gwamna da commissioners ɗinsu, ka zo local government ka samu chairman, wane ne ya daina kashe-kashensa? Ba su daina gina gida mai tsada ba, ba su daina siyan mota mai tsada ba, ba su daina yin rayuwa mai tsada ba. Kuma mutum mafi yawansu ba suna yi ba ne da ainihin kuɗinsu, ba suna yi ba ne da ainihin kuɗinsu, da alherin ofis ko sharrin ofis da shi suke yi. Mutum ya dabaru ya samu kuɗi kawai ya gina wannan rayuwar. To matsalar shi ne, wallahi malam, ba wani talaka da zai mutu sai wanda kwanansa ya ƙare, babu. Amma dai dole shugabanni mu tuna musu hadisai guda biyu. Hadisi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani mai kiwo da Allah zai bashi kiwo, ba wani shugaba da Allah da zai bashi jagorancin mutane, ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar wannan al'umma da Allah ya dora a ƙarƙashin sa, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Da haka duk wanda kuɗinsa da ha'inci yake samu, to ga wannan hadisi. Hadisi na biyu, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin ma yana cikin Bukhari, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, da manzo Allah yake bayanin za a yi taflisi a ranar alkiyama. Wani ya za a yi wannan taflisin? Shine bawa zai zo ranar alkiyama, ga sallah, ga azumi, ga zakka, yana da komai, komai yana da shi, sai dai ya zalunci wannan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya saci dukiyar wannan. To wannan ladan da ya tara sai a ringa ɗauka ana biyan wannan mutanen, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za a zo ba a gama biyan su ba, kuma ladansa ya ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi ce hanyar da za a bi shine sauran da ba biya ba sai a ɗauko zunubansu sai a ɗora masa, sai a ɗauko zunubansu sai a ɗora masa, sai wayi gari bai da komai sai zunubi. Daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. Kuma kallo na abu, wannan tax reform bill ɗin, masana sun fito sun ce akwai matsala. An bi duk hanyar da za a bi don a tabbatar da shi. Na sha ina magana mutane ba sa gane, in ce muku mafi yawa daga cikin gwamnoni ba wai suna ba sa kare muradin, ba ruwansu da muradin wato talakawansu. In kuda suna da wannan muradan, duk lokacin da wata buƙata ta zo wata za ta cutar da talakawa, kamata su ce ba su yadda ba. Misali subsidy. Daga cikin shugabannin yanzu akwai wanda suka faɗi cewa kar a cire subsidy, akwai matsala. Da aka zo za a cire subsidy, wani gwamna ne ya fito ya ce bai yadda a cire ba saboda al'ummarsa?
Akwai shi? Saboda su kuɗin su zai ƙaru, ba wanda ya fito ya faɗa. To haka waɗansu abubuwa da yawa da tax reform bill ya fito, sai gano cewa kaso kaza zai yi Lagos, kaso kaza zai yi Rivers, kaso kaza ne zai Kano, sauran kuma kila sai iya abin da suka gani. Kaga sun fito sun ce ba su yadda ba, sun fito sun ce ba su yadda ba. Kuma lokacin da suke cewa ba su yadda ba, suna faɗar hujjojin da ya sa ba su yadda ba. Me yasa yanzu ba su bana bayanin hujjojin da ya sa suka yadda ba, tunda BBC ta buga? Ko BBC ƙarya take yi? Sai ku gaya mana dalilin da ya sa kuka yadda. Amma ga ba za su faɗa ba, saboda wani wannan duniyar ni na rasa wani irin muhimmanci take da shi da za ka yadda a dilmiye miliyoyin mutane a bala'i don kai ka ji daɗi. Da ƙarshe fa in ka gama jin daɗin a duniya, kabari za ka shiga. Kuma kabarin nan ba abin da ke tseratar da ɗan adam sai imani da aiki na gari. Kai kuma ga irin aikinka. Daga kabari ba inda za ka tsinci kanka sai farfajiyar alkiyama. Za a yi hisabi a nan, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu ƴan wuta, wasu ƴan aljanna. Allah wanda zai sa a aljanna su ne mutanen kirki, wanda ya sa a wuta su ne mutanen banza. Kai kuma ga irin aikin da kake yi. Ka aminta da ka je gurin Allah da zunubanka, in yi so Allah ya ma duk abin da zai ma? To amma wannan talakawan kullum ba abin da ake musu sai dai a sa su a cikin kangi na bala'i, kangi na musiba. Kullum sai an sa talakan nan a bala'i da musiba. Talakan Najeriya bai taɓa ganin wani bala'i ba irin daga 2015 zuwa yanzu. Bai taɓa gani ba. Daga 2015 zuwa yanzu kowa ya je mai yanzu cikin mutane zai wahala ga mai tumbi. Kowa an sa shi a cikin musiba. To da haka su ji tsoron Allah, waɗannan hadisan guda biyu suna kansu. Kuma dan ka zalunci mutum, kar ka ɗauka iya ƙarshen ta kenan. Kai a duniya ne ka zalunce shi, shi kuma a lahira za a ba shi sakamakonsa. Kuma talakawa ba su da wani wanda zai shige musu gaba daga malamansu sai su kansu. Da haka in zaɓe ya zo, wallahi kowa ya shiga hankalinsa ya zaɓi mutumin da ya dace. In an baka kuɗi ka karɓa, duk abin da aka baka ka karɓa, amma ka zaɓi wanda ka san shine zai tausaya ma. Dama kuɗin da suka baka ai naka ne. Da yawan su, bance dukansu ba, da yawan su sata suka yi. Ranar zaɓe shine ranar fito da kuɗin da suka sata. Kuma dama kana da haƙƙi a ciki, sai ka karɓa. Me laifi a ciki? In ka je lahira sai ka nemi ciko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.